Fati Muhammad ta samu babban matsayi. Umma Shehu ta fusata akan masu zagin Hadiza Gabon saboda ramewarta. 'Yan daba sun kashe ɗan sanda a Kano. Tsohuwar jihar Kannywood, wadda duk tsohon makallacin fina-finai a masana'antar Kannywood to ya santa, wato Fati Muhammad, ta samu wani babban matsayi wanda ba ta yi tsammanin samunsa ba a wannan lokacin. Ita dai Fati Muhammad, in dai za a yi maganar jaruman masana'antar Kannywood ko kuma tarihin masana'antar Kannywood, to ba za a taɓa mantawa da ita ba, dole ne sai an saka sunanta a ciki, domin kuwa tana cikin jarumai na sahun farko da suka samu tarin magoya baya da masoya, duk da a lokacin babu kafafen sada zumunta na zamani kamar yadda ake da su yanzu. Kamar dai yadda aka sani, fim ɗin da aka fara sanin Fati Muhammad wanda ta fara yin shahara a dalilinsa shine Sangaya, wanda a cikin fim ɗin ta fito tare da Ali Nuhu da kuma marigayiya Hauwa Ali Dodo, wadda ake wa laƙabi da Biba Problem. A cikin fim ɗin ne kuma Musbawa M. Ahmad ya rera wannan waƙar da har yanzu ba a manta da ita ba, wato waƙar Sangaya, wato wadda ake cewa ayye lale iyaraye, ayye lale maraba Sangaya. Fati Muhammad dai a matakin Kannywood ta kai ƙololuwa a ɗaukaka, sai dai kuma bayan zamaninta ya gushe, ɗaukakar ma ta gushe, sai kuma ta fara samun wasu matsaloli, musamman ma matsalolin rayuwa na yau da kullum, ko kuma gwari-gwari a ce matsalar rashin kuɗi.
Idan lokacin ta ƙwace maka, damar ta ƙwace maka, to ba kowa zai saurari me wani hali kake ciki ba. To har yanzu duk da yanzu bana fim, in alhamdulillahi akwai masoyan daidai gwargwado, duk da in abu ya riga ya kuɓucewa baya taɓa dawowa yanda yake. To gaskiya da namar da nake yi ba na sha'awar fim, duk da ba na rena fim ba, duk abin da na zama a rayuwa har gobe darajar fim ne kuma ina faɗa. To amma akwai matsaloli da yawa na rayuwa wanda ba kowa ke iya taimaka maka ba sai wanda Allah ya duba.
To dama dai duk abin da aka ce masa yana da farko, to kawai a jira ƙarshensa, domin kuwa tabbas yana da ƙarshe. Duk abin da ya farko yana da ƙarshe. Shi yasa sarautar Allah da zatinsa da mulkinsa ba masu da farko, balle a ce suna da ƙarshe. Al'amarin Allah ne kaɗai za ka ce ba shi da farko, don haka ƙarshen ma ba shi da shi. To yanzu dai wani babban al'amari ya faru da Fati Muhammad wanda ya matuƙar faranta mata rai. Hasali ma da bakinta ta ce ba ta taɓa samun wani abu babba muhimmi a rayuwarta kamar wannan ba. Wato wata kyauta ta girmamawa da karramawa da gidan Rediyo France wato RFI Hausa suka bata.
Zan ce a tunda nake a masana'antar Kannywood yau sama da shekara 25, wannan shine award mafi girma da na karɓa a rayuwata wanda ina alfahari da shi. Tunda alhamdulillah tunda nake yin fim ina karɓan kyaututtuka, but awards a dai Nigeria, this is the first time da na fara karɓa. So zan ce gaskiya ba wanda ya kai ni farin ciki a duk awards da aka yi.
Gashi sunanki yana nan bai gushe ba, kusan ma ana alfahari da ke a wannan masana'anta, ko kuma a riƙa nuna wa na 'yan baya cewa da ma za ku zama Fati Muhammad, amma kuma a ce baki taba karɓan award ba.
Eto kin san shi komi ya zan ce komi rabo ne. Kamar yadda ake ce alhamdulillah har gobe ana cewa da ma zan zama kamar Fati Muhammad ko kuma kai ki zama kamar Fati Muhammad. Alhamdulillah na riga na san duk da ban samu ba a baya, na samu abin da ya fi award, shine al'umma. Allah ya bani ɗaukaka ta, alhamdulillah, ba alfahari ba, da farin jini da masoya wanda ya fi award, tunda su ɗan adam kuɗi bai siyansa. So but award wasu kuma award, for example, kuɗi na siyan shi. Yanzu ga mana award ɗin ba kuɗi ba ne, cancanta ne. Duk wanda ya zo, tunda ni ban taɓa ganin irin wannan ba, an ɗauko kowane ɓangare, ma'aikata ne, a'a masu kiwon lafiya ne, 'yan kasuwa ne, ga su nan daban-daban, malamai. So kin ga abu ne wanda gaskiya zan ce ni dai ban taɓa ganin an yi irin shi ba a dai masana'antar Kannywood. So abin ya ƙawatar sosai ya kuma burge, kuma sannan sun zaɓo wanda suka cancanci da iyaye da ƙanne da iya kakanni, ga su nan dai daban-daban, duk wanda aka ba gaskiya ya cancanta a bashi. So abin ya yi kyau sosai.
To wani kira zaki wa kamar masana'antar akan cewa su ma su kwaikwayi Radio France, dinga ba wanda ya cancanta?
Gaskiya kiran da zan yi, kamar yadda kika faɗa, duk abin da za a kar a yi son zuciya. Ka duba kamar yanzu fim ne misali, idan za a fim kamar matsayin ki zaki producing, to ba za ki duba dan na iya ba, sai ki ɗauko wanda ya dace da labarin sai a ɗora shi. Amma sai a ce za a bi son zuciya. To haka zalika a wadin sai a ce a ina tare da wani bari in bashi, ko kuma ina tare da wanci bari in bata. Ba za a duba cewar wannan Award ɗin bai dace da mutum ba, sai ai kawai son zuciya. So ya kamata su yi koyi da gidan rediyon France, yanda suka riga suka yi amfani da ilimi da tunani, suka ga duk wanda ya kamata su ba, wanda ya dace suka bawa. So su yi amfani da wannan, za su ga abin ya kawatar kuma zai burge. Ba kullum a tsaya abu ɗaya a dinga wane wance wane wance. Ba mutum ɗaya ba ne a masana'antar, akwai mutane da yawa. Kamar acting ne, akwai wanda an ba su dama sun fi wasu da yawa. To abin ba a baruwa, sai dai a fi son zuciya. To ya kamata a ce sun gyara gaskiya.
To wataƙila kuma wannan award ɗin zai buɗe hanyoyin award da yawa a gare ki, ganin cewa mu dai, ko kuma in ce ma masana'antar tana kallon ki kamar wani jigo ne.
Zan yi farin ciki sosai, kuma duk lokacin ko ba ma a nan ba, duk inda na samu award zan yi alfahari da duk gidan rediyon France, su ne na farko da suka yi min. So ba zan taɓa manta ba ba duniya.
To wannan abu dai da ya faru, mutane da yawa sun ji daɗinsa, musamman masoyan Fati Muhammad. Wannan kenan. A wani labarin kuma, jaruma Umma Shehu ta fusata ta kuma yi fata-fata da masu zagin Hadiza Gabon saboda ramewarta. Zagi da suka da aibatawa da muzantawa kusan su ne abubuwan da Hadiza Gabon take yawan fuskanta akai-akai a wannan lokacin, inda mutane ke yawan cece-kuce akan ramewarta, cewa ta rame, ta zuƙe, ta ƙarmashe, ta ƙare gaba ɗaya, wanda duk abin da mutanen ke faɗa bai hana Hadiza Gabon ci gaba da ramewar tata ba. To jaruma Umma Shehu dai, duk da cewa ba ita ake tsinewa ba, ba kuma ita ake zaga ko aibatawa ba, amma duk da haka abin ya ishe ta, inda ta fito a fusace ta aika wa duk masu zagi da sukar Hadiza Gabon kakkausan saƙo.
Ina masu zagin Hadiza Gabon, ku zo nan za mu yi meeting. Na rantse da girman Allah, zagin Hadiza Gabon babu abin da zai baku, babu riba a cikinsa sai asara. Zaginta da kuke yi, tana faɗa muku kuma kun ji, ta bar ku da Allah. Kar ku bari ta je ta zauna gaban Allah a yi muku shari'a kai da ita, me taimaka ka zage ta, baka da ansar da zaka ba Ubangiji. Wallahi tallahi kar ka bari ka je gaban Allah da hakkin Hadiza Gabon. Ku zo za a muku hisabi, Ubangiji ya tambaye ka me yasa ka zagi Hadiza, ka zo baka da ansan da zaka ba Ubangiji. Kaga Hadiza za ta baka a checkpoint, ita ta wuce. Ka rufa wa kanku asiri, ku rufa wa kanku asiri, ku daina zaginta, saboda babu riba a zagin Hadiza sai asara, saboda ba ta yi muku komai ba, ku da laifi kwakwara wanda za ku fito da shi ku ce Hadiza Gabon ta muku. Abin ya yi yawa, me ta yi muku? Idan Hadiza ta yi slimming, ta gaya muku lafiyar ta ce ta bata da ta yi slimming. Jiki nata ne, tana da damar ta yi abin da take so da shi. Kun saka ta a gaba kuna ta zaginta. Duk comment section da ta je ta yi magana sai kun zage ta, kun ɗora wa kanku masifar da ba za ku iya sauke wa kanku ba. Wallahi gara ku je ku roƙi Hadiza gafara ta yafe muku tun kafin dare ya muku. Dan billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ta bar ku da Allah, billahi azimu ba wanda ya isa ya ƙwace ku. Lokacin kowa yana nafsi nafsi, billahi lazi la ilaha illa huwa za ta bar ku a checkpoint ta wuce. Ku yi kanku faɗa, ta ce lafiyar ta ce yasa ta yi slimming ɗin nan, menene damuwar ku? Yo Hadiza Gabon in faɗuwa ta yi ta mutu akan wannan kibar da take da shi, sai ku ce me yasa bata je ta rame ba? Saboda me? Ga nan ta ja kanta ta mutu. Haka za ku faɗa wallahi. Yanzu ta ce muku lafiyar ta ce yasa, saboda lafiyar ta ta yi, ba ku da aiki sai zaginta. Ku ta ɗora wa kanku zunubin da Allah bai ɗora muku ba. Na rantse da girman Allah, babu wanda ya isa in zage shi ya kai ni wuta. Babu shi. Wallahi ba wanda ya isa ya kai ni wuta. Ni ma in ji da nawa zunuban, ina roƙon Allah ya yafe min. Ballantana in zo in ɗora ma kaina wanda ba zan iya saukewa ba. Wallahi ku bari. Ku bari, wallahi gara ku bi ta DM ku roƙe ta gafara ta yafe muku. Wallahi wallahi babu riba a zagin Hadiza Gabon sai dai asara. Saboda ba ku da hujja kwakwara na zaginta. Kun saka ta a gaba, da ta yi magana ku zage ta, da ta ce kaza ku zage ta. Me ribar ku na zagin? Ribar me za ku samu? Dan girman Allah ku yi ma kanku kiyamar laili. Ni fa gani nake ba gaba ɗaya duniyar ba ta da yawa. Kowa ya kusa ya koma ga Allah. Duk da baka san ranar mutuwarka ba. To wallahi wallahi kakka bari hakkin wani ya kai ka wuta. Kada ku bari hakkin wani ya kai ku wuta, ku yi ma kanku kiyamar laili, na rantse da girman Allah. Babu abin takaici ka zo a talaka ka koma lahira ka ji bugu ka shiga wuta.
Saboda wallahi wallahi babu masifa kamar ka mutu ka shiga wuta. Na rantse da girman Allah, ku yi makan ku faɗa. Saboda ni ban ga abin da ta tsare muku ba da kuke zaginta. Babu abin da ta tsare muku. Idan ta yi slimming, ba jikinta bane, naku ne. Everybody have his own life to live. Kowa yana da rayuwar da yake living, ba ruwan wani da wani. Ta ce lafiyar ta, ku kuma ta lafiyar ta mana, kun sa ta a gaba. Wallahi wallahi ku yi makan ku kiyamul laili. Idan kuma kuna neman ku tsaya a gaban Allah ku da ita ku kasa ansa tambayoyin da Allah zai muku akan ta, wallahi ku je ku ci gaba da yi. In dai kuna so ku tsaya a gaban Allah ku da Hadiza Gabon, wallahi za ku tsaya kuma Allah zai saka mata. Saboda Allah baya barin laifin wani akan wani, wallahi sai ya ɗaukan mata. Sai ya ɗibi ladan ku ya bata, kuna kallon ta za ta wuce aljanna tibi tibi ta ƙyale ku. To don haka ku yi makan ku faɗa. Ku yi makan ku faɗa. Na rantse da girman Allah, dan ni ma na san ban wuce zagin ba, dan ni na faɗa duk wanda ya zage ni sai mun tsaya gaban Allah, ni ma ni da shi. Ba zan yafe mishi ba kowaye in ya zage ni, wallahi wallahi sai mun tsaya gaban Allah da kai, sai ka gaya min laifin da na yi maka ka zaga. Laifi ne tsakanina da Allah, to ka bani da Allah na in je in roƙi gafara a wurinsa, ba kai ba ne kake ba wa mutum gafara. Ku zauna ku yi ta surutu kuna zagin mutane. Ba ma Hadiza Gabon ba, sauran da kuke zama yi da mutane ma shi ma masifa ne. Wallahi ku yi harkar gaban ku, kowa ya harkar gaban shi. Ni wani bai taba tsaya min a gabana, wallahi tallahi.
To wannan dai shi ma kenan, sai labarinmu na ƙarshe, wanda a wannan karan kare ne ya kashe ragon layya. Wato dai 'yan daba 'yan sara suka sun kashe ɗan sanda guda a jihar Kano. Jami'in ɗan sanda guda mai suna Sani SO, wanda yake aiki a ofishin 'yan sanda da ke Hotoro, ya rasa ransa bayan wani rikici na 'yan daba 'yan sara suka da ya ɓarke a cikin birnin Kano. Rahotanni sun ce jami'in ɗan sandan ya rasa ransa ne a ƙoƙarinsa na kwantar da tarzoma, wato na rikicin da ya auku tsakanin 'yan daban. Yana ta faman ƙoƙarin yadda rigimar za ta lafa, yadda komai zai koma daidai. Ashe dai wannan rigima ta 'yan daba ita ce sila ta barin shi duniya, wato silar mutuwar shi. Jami'in ya rasa ransa ne bayan raunuka da ya samu a sassan jikinsa. Wannan abu ya jefa 'yan sanda da yawa, musamman na Hotoro da ke jihar Kano, cikin alhini da damuwa, saboda jami'in da ya mutu saura sati 2 da ma kacal ya yi ritaya ya bar aikin ɗan sandan gaba ɗaya. Kasancewar ya kammala shekarun da ya kamata ya yi a matsayin ɗan sanda a Najeriya. Kenan yana gab da barin aikin ɗan sanda, ashe ma duniyar gaba ɗaya zai bari. Tabbas a halin yanzu rikicin 'yan daba yana ƙara zama babbar barazana kan abin da ya shafi tsaro a jihar Kano. Sai dai tuni jami'an tsaro da ke jihar sun farga, sun ƙara ɗaura ɗamararsu, kuma sun sha alwashin daƙile duk waɗannan abubuwan da su da makamantansu a faɗin jihar Kano.